Bismillahir Rahmanir Rahim. Farar wuta kashi na 13. Ya batun Ma'aruf ɗin Hajiya, na gaya miki yayi nisa a binciken da yake yi. Idan har ya riga mu nemo inda Mr. Okafo yake, wallahi abubuwa za su canza daga kalar da muka san su. Ya kamata ki fara tsaye da shi har sai mun riga shi nemo mutumin nan mun tura shi lahira tukunna. Murya Awalin ta katse ta daga tunaninta. Kuma a lokaci guda sai murmushin da ke kan fuskarta ya ɗauke. Yanayin fuskarta ya koma wani iri da babu abin da za ka tsinta a ciki. Ta haɗe wani abu a maƙogaranta tana kallon tarin magungunan Ma'aruf ɗin da ta baje a kan gadonta. A hankali ta girgiza kanta, sannan ta ce, "Kar ka damu Awwalu, ina sane da shi. So nake kammala da mutanen RTL ɗin nan tukunna. Idan sun gama daidaitawa kuma kuɗaɗe sun shigo, za mu jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya ne. Kafin ya da hayyacinsa mun yi gaba da kuɗin kuma mun yi gaba da Mr. Okafo." Kamar koyaushe, sai bayan ya tashi zai fara lalube cikin duhu. Ranar Lahadi ne da misalin ƙarfe 4 na yamma. Amina na tare da Samira da kuma Munaya a kicin, suna aiki tare da hirarrakinsu, wanda mafi yawanci Samiran ce ke tsokanar Munaya akan zuwan da ta yi. Tun da farko Samiran ce ta fara zuwa kafin ita kuma ta shigo daga baya. Wallahi sai kiga an yi baki kashi-kashi a gidan nan baki ganta ta fito ba. Amma wai kiga ita ce yanzu ta zo wai ta yi aiki ba ƙaira ba dalili. Cewar Samiran a lokacin da take daka tafarnuwa ‘yar kaɗan da za ta saka a miya da ke kan wuta daga bayanta. Munaya da ke yankan karot ta ɗago ta kalle ta, ta ce, "Ki ƙara faɗar abu guda ɗaya ki gani, idan ban jefe ki da wannan grater ba." Amina tana murmushi daga inda take blending ɗin abarba, ta ce, "Ki ƙyale ta haka mana Samira, shikenan dan ta zo sai da dalili? Da nan da cikin gidan ai duk ɗaya ne." Samira ta girgiza kanta. "Ba za ki gane ba ne Anta Amina, saura fa sati 2 ta fara exams. Da su Zahra suna nan za su gaya miki a irin wannan lokacin ba a ganin ta wallahi. Idan ta shiga ɗaki sai ta yi na akan littafi, sallah ce kawai take tada ta. Ko Hajiya sai dai ta faɗan ta ci abinci. Allah karatun da take har na gama rayuwata a duniya nan ni ba zan yi irinsa ba." Bata ƙarasa ba kuwa lokacin da Munaya ta saita bakinta da wani ƙaton karas da ke gefenta ta jefe ta da shi. Amma duk da haka Samiran bata yi shiru ba. Ta ci gaba da bayaninta tana faɗin bata yarda da zuwan nan nata ba sam, wanda ke saka su dariya. Amina ta tsiyaye ruwan abarba a hankali a cikin wani ƙaton bol. Tana ƙoƙarin kar ya taɓa ciwon hannunta da bata daɗe da jinsa ba wajen yanka albasa. Tana jinsa har yanzu. Munaya na roƙonta akan ta ƙyale ta, amma Samiran ta ƙi yin shiru. Munaya tana da sauƙin kai sosai, don tazarar shekarun da ke tsakaninsu da Samiran yana da ɗan yawa. Amma idan suna hira irin haka ba za ka ce ba. Ta juya tana kallon su. Ita ɗin mata ɗan yi mamakin zuwan Munayan. Tunda tun bayan ranar da suka zo gaba ɗaya suka gaisa, so ɗaya ta ƙara shigowa ranar da suka yi zancen littafin nan. Samira ce dama kullum za ta leƙo don su gaisa ko ta kawo mata saƙo. A ɗazu ma ta kawo mata wata dadduma ne mai kyau daga Hajiya Maimuna. Ta ga tana aiki, shine ta tsaya don ta taya ta. Bata daɗe ba kuma sai ga Munaya ita ma ta shigo. Ganin suna aikin yasa ita ma ta tsaya ta taya su. "Ki ci gaba kar ki fasa. I have my ways of torturing you. Kin sani wallahi." Munaya ta faɗi yayin da suke dariya dukkansu. Amina ta ɗauko bowl ɗin da ta juye ruwan abarba ta taho don ta saka shi a firij. Ya ɗan yi sanyi kafin ta ƙarasa abin da za ta yi ta zo ta haɗa lemon. Firij ɗin yana daga gefen ƙofar shigowa, kasancewar shi ne na ƙarshe a yadda durowar kicin ɗin take a jere. Da haka ta taho wajen daidai lokacin da ƙofar kicin ɗin ta buɗe, Ma'aruf ya shigo ciki. Yana sanye da loose ɗin riga fara mai dogon hannu. Gashin kansa a barbaje ko'ina, kamar yadda yake tun safe, kasancewar bai fita ba yau. Amma babu bambancin da cewar yana nan ɗin. Dan tun safen yana ɗakinsa yana fama wani aiki a kwamfuta. Bambancin jiya da yau shine, a yanzu fuskarsa fa yau take, babu gajiya irin ta jiya ko kaɗan. Ya riga ya manta duk wannan tunanin meeting ɗin. Dan bayan dawowarsa a jiya, ya ba ta labarin cewar komai ya tafi daidai tsakaninsu da mutanen da suka yi meeting ɗin. "Kin yi addu'a mai kyau kuma Allah ya amsa." Kalaman da ya gaya mata kenan a jiyan, wanda ta kwana suna yawo a cikin kanta. Shi yasa a yau ma da safe, breakfast mai daɗi suka yi. Yana ƙara gaya mata irin nasarar da suka yi wajen shawo kan mutanen ɗaya kamfanin, suka ƙulla alaƙar kasuwanci a tsakaninsu. Hira da ke ƙara sa tana fahimtar abubuwansa da yawa. Tana jin zuciyarta na canza game da tunaninta a kansa. Wasu abubuwa da yawa a cikin kanta ne ke gaya mata cewa ba shi ne wannan Ma'aruf ɗin da ya bata wannan saƙon ba. Ba shi ne kuma wanda iyayenta suka gaya mata yana da matsalar ƙwaƙwalwa ba. Shi yasa ko da ya gaya mata cewa Ishak ɗin da suke waya kullum ya dawo daga tafiyar da ya zai zo yau. Zuciyarta ta yi tunanin aƙalla ta tarbe shi da irin tarbar da ya kamata. Ba don komai ba, sai don ta san hakan ne ya dace. Kuma ko za ta yi wa kanta ƙarya, ta.
Ta sani cewa tana son yadda zamansu ke tafiya, duk da yadda ko ina na tunaninta ke gaya mata cewa akwai abin da ke shirin faruwa. Kafarta ta ƙarasa wajen firij ne daidai lokacin da ya shigo. Daga idanunsa ya haska da mamaki yana kallon su Munaya da kuma aikin da suke yi. Me yake faruwa a nan? Muryarsa ta sa dukkansu suka jiyo lokaci guda. Kuma a take fuskar kowannensu ya faɗaɗa da murmushi, yayin da Munaya ta kira shi cikin wani irin abu mai kama da waƙa. Ya yabi! A 'yan kwanakin nan, Amina ta fahimci kusan duk sanda suka gan shi haka ne. Haka gaisuwar su ke fara kamar sun daɗe rabansu da shi. Hakan ya tabbatar mata cewa ba ganinsa suke yi sosai a baya ba. A yanzu ne lokaci ya kawo musu shi kusa da su watakila kamar yadda suka saba ganinsa a baya. Kuma kamun ta ce wani abu, dukansu suka aje mata aikinta suka yi wajensa. Wani abu ya faɗa a zuciyarta. Ganin yadda kowannensu fuskarsa ke ɗauke da fara'a, sun baibaye shi da maganganun da kallon fuskokinsa kawai yake. Ba ma irin Samira da ta shiga bashi labarin da ta gama bata ɗazu na wani competition ɗin kamfanin Magi da aka zaɓe ta za su je Abuja su yi. Munaya kuma tana ta maimaitawa, wai ta gaya masa laptop ɗinsa take so kuma ya siyo mata wata sabuwa irinta. Me yasa ne wai take tunanin akwai wani rami a rayuwar waɗannan mutanen? Tana jiyo muryoyinsa har lokacin da ta shiga sto don neman wani abu, ba tare da ta ce komai ba, kuma ba a daɗe ba. Ta ji an ƙwanƙwasa ƙofar sto ɗin da ke buɗe a hankali sau biyu, kafin muryarsa ta yi magana a bayanta. Akwai ruwa a nan? Ta jiyo ta kalle shi. Yana tsaye daga ƙofar sto ɗin. Ta manta cewa ruwan da ke aje a kicin ɗin ya ƙare tun ɗazu, kuma ba ta fito da wani ba. Da haka da sauri ta juya bayanta inda katan ɗin ruwan yake jere, ta buɗe na saman ta ɗauko ɗaya. Yana tsaye yana kallon ta ta ƙaraso ta miƙo masa. Kuma ga mamakinta, tana ƙarasowa sai kawai ya haɗo robar ruwan da hannunta gaba ɗaya jawo ta zuwa gabansa. Ƙafafunta suka taho dab da shi yayin da ya ɗago da hannun nata yana kallo. Ba shiri numfashinta ya katse a ƙirjinta lokacin da ya sa ɗan yatsansa ɗaya ya taɓa daidai wajen da ta yanke ɗazu. Me ya faru? Muryarsa ta fito yana kallon ciwon. Sai da ta haɗiye yawu tana ƙoƙarin saita tunaninta kafin ta ce da wuƙa na yanke. Me kika saka a wajen to? Muryarsa ta sake tambaya a hankali, ta yadda tana jin ƙaran wuƙar da Munaya ke amfani da ita daga can kicin ɗin, da kuma muryar Samira da ta fita waje tana waya. Ta sake haɗiye wani yawon a maƙogaranta. Ba komai, na wanke ne kawai. Sai ya kawo ɗaya hannun nasa duka biyu ya riƙe nata, sannan ya buɗe ciwon sosai ya ga zurfinsa. Zafin ya tafi har cikin kanta, ta rintse idanunta da sauri tana cije leɓenta. Sai ya saurin sakin wajen, sannan ya rufe yatsa nata da duka hannayensa biyu, kafin ya ce, "I'm sorry, na duba ne na ga yadda ya and it was deep." Ta buɗe idanunta a hankali, sannan ta ɗaga kai ba tare da ta ce komai ba. Kuma bai saki hannun nata ba, sai ya ci gaba da riƙe shi yana kallonta. Hakan ya sa ta ɗago da idanunta ta kalle shi da ɗan ƙaramin mamaki. Aikin me kuke yi haka? Ya tambaya tun ma kafin ta yi wani tunanin. Sai ta girgiza kanta. Abinci ne kawai. Kala-kala haka? Muryarsa ta sake fitowa da wani irin abu da ya shiga bin kowace jijiya ta jikinta yana kasara ƙarfinta. Da ji kamar wani ya zazzaga mata wani magani mai ƙarfi ne da aka hakikance zai iya tasiri a kanta. Kuma a yadda ta murya ta fito tana rawa, kamar dama an mata baki ne cewar hakan ne zai faru. Ka ce abokinka zai zo. Ishak? Ya tambaya kai tsaye yana kuma sake cewa, ya salam, duka saboda shi kuke wannan aikin? Shi ko kaɗan tunaninsa bai kawo masa cewar dan Ishak zai zo ya kamata a yi wani abu ba. Duk da a baya ma idan zai yi baƙi, da yakan shirya musu wani abun. Amma a yanzu ya riga da ya manta hakan kwata-kwata. Sabida haka a lokaci guda zuciyarsa ta ji daɗin haka. Sai kawai ya gyaɗa kansa yana kallonta, sannan ya ce thank you. Daga kanta ta yi da sauri ita ma tana fatan hakan ne ƙarshen zancen nasa. Dan bata san me za ta zama ba idan har ya ci gaba da magana riƙe da hannunta a haka. Kuma kamar ya ji fatanta, sai ya zare hannun nasa a hankali. Ta ji ɗuminsu yana barin fatarta. Zan nemo abu in rufe miki ciwon anjima insha Allah. Da haka ya juya ya fita riƙe da robar ruwan a hannunsa. A lokaci guda Amina ta ji kamar numfashinta ya wata irin tafiya mai nisa. Sai a yanzu take iya zuƙo shi. Sai kawai ta juya ita ma ta ɗauko ta robar ruwan ta ɓalle hancinta, ta shiga sha, yayin da bayanta yake jingine da drawers ɗin store ɗin. Sai da ta kusa shanyewa sannan ta tsaya. Ta sa bayan hannunta tana goge wanda ya zuba a gefen bakinta. Bata san me yake shirin fara damunta ba, amma koma me? So take ta tana kanta cewar duk abin da ke faruwa wannan gaske ne ba labari ba, da komai zai tafi daidai. Abubuwa ba za su tafi kamar a mafarki tare da mutumin da daga shi har ita ba su san juna ba, sai bayan aurensu, kuma har yanzu bata san manufarsa a kanta ba. Ma'aruf ba zai taɓa sako da kansa haka akan ita da ba kowan kowa ba.
Don ta sani cewa bayan matar da ya aura, Allah kaɗai san matan da ya sani a rayuwarsa, kuma wanda yake tare da su a yanzu. To don me yasa hankalinsa zai tsaya akan ita ɗin da ba kowa ba, ita ɗin da a bayyane yake ba sa a rayuwarsa ba ce? Ta girgiza kanta tana ƙoƙarin rufe robar ruwan. Wannan lokacin kamar zubar ruwa ne kawai kafin zuwan tsawa, kamar iska ce mai daɗi kafin guguwa. Wannan kamar kaɗawa ruwan teku ne a hankali kafin ambaliyarsa. Akwai wani abu da ke jiranta bayan wannan. Kawai dai dan ɗan adam baya iya sanin lokacin da ƙaddara ko kuma wata masifar rayuwa ke zuwar masa ne. Murya Amma ta cikin mafarkin nan nata ta gifta a cikin kanta lokacin da take cewa, "Me yasa kika yadda ba za ki iya ba, Amina?" A hankali ta yi ajiyar zuciya tana fatan Allah ya sa koma me ke shirin faruwa ta iya tunkararsa da kafafunta a tsaye. Daidai lokacin da a zahiri ta jiyo muryar Samira tana kiranta. "Ina kika ajiye siga?" Sai kawai ta yi sauri ta ƙarasa goge bakinta, sannan ta ajiye robar ruwan ta fita. Ƙarfe 7 daidai Ishak ya iso, kuma Amina bata san me ya faru ba. Dan minti 5 bayan zuwansa, sai ga sallama ɗaya daga cikin abokan Ma'aruf da shi ma ta riga da ta haddace shi a waya mai suna Faruk. Su uku kaɗai suka cika falon da surutu kamar su biyar, kuma da yadda take ganin Ma'aruf na da magana, sai a lokacin ta ji nasa mai sauƙi ne. Dan kafin ta ji muryarsa, ta ji tasu da yawa, musamman ma Faruk ɗin. Dan shi ya fi Ishak yi mata magana sosai ma. Har matarsa da 'ya'yansa ya yi alƙawarin kawo mata, tunda ya ce yanzu a sama kawai Faruk ya kira sa ya ce masa ya zo. Kuma har lokacin da suka zo ɗin, su Munaya ba su tafi ba. Samira dai ta so tafiya, amma sai Munaya ta yi ta roƙonta akan sa ƙara tsayawa tukunna. Wani abu da ya ba Amina mamaki. Dan ita kanta ta san babu wani dalili da Munayan za ta yi ta cewa su tsaya. Ilai kuwa, a lokacin da suka je kai musu abincin nan, a lokacin ta samu amsarta. Saboda idan Ishak na kan Munaya tun da suka shiga har ta juya kicin don ta ɗauko wani abin. Kuma za ta rantse ma ta ga sanda suka yi wa juna murmushi lokacin da take zuba masa lemo. Allah ya sani yau ta fara ganin Ishak ɗin, amma sai ta ji zuciyarta ta jiyo Munaya daɗi, idan har hasashenta a kansa gaskiya ne. Dan duk inda natsatsen namiji yake, za a saka Ishak a wannan layin, kuma ita ma Munayan babu ruwanta da wani hargitsi. Sun ji daɗin tarbar da suka samu ƙwarai, dan ba a kalamansa kaɗai ta fahimci hakan ba, har ma a fuskar Ma'aruf da kuma yanayin kallon da yake mata tun lokacin da ta je ta sako wani dogon hijabi bayan shigowarsu. Wani abu da ita kanta ta ji ta kyauta da ta yi hakan. Bayan sallar isha ne sannan suka yi musu sallama suka fita. Kuma sun daɗe a waje suna magana, dan har bayan tafiyar Faruk, shi da Ishak ɗin suna nan. Har su Munaya suka tafi ta ƙarasa wanke kwanukan da aka ɓata, dan dama ba su tara wanke-wanke ba ɗazu. Kuma tana sallah lokacin da ta jiyo ƙarar fitar motar Ishak ɗin. Sai dai har ta ida ta gama addu'o'inta da komai, bata ji lokacin da Ma'aruf ɗin ya shigo ba. Da haka ta ƙudurta a ranta cewar cikin gida ya shiga. Da wannan tunanin ta linke sallaya ta tare da hijabin ta ajiye su a gefe. Ta ɗauko wayarta don kiransa Amma. Sai dai daga layin nata har na Aminu bai shiga, kuma ba ta son kiran baba a wannan daren. Da haka ta bari sai zuwa gobe. Ta nufi wardrobe ɗinta don ta ɗauko kayan bacci. Wata sabuwar riga ta ɗauko, sannan ta dawo gaban gadon don ta canza. Dan kwalinta ta fara cirewa ta ajiye shi akan gado, sannan ta shiga kokawa da zip ɗin rigarta. Amma ga mamakinta sai ya riƙe gam, ya ƙi koda motsi. Gashi ciwon hannunta ba zai bari ta riƙe shi da kyau ba. Na dama kuma ya ƙi ƙarasawa can sama. Dama tun da ta zo sa kayan ta kula yana da matsala, amma ba ta yi tunanin ya kai har haka ba. Har sai da hannun nata ya ƙage, ta tsaya ta tattaro dukkanin ƙarfinta, sannan ta ci gaba da jansa. Kafin a lokaci guda ƙamshin turaren Ma'aruf ya shigo hancinta. A waje bayan Faruk ya tafi, sun daɗe a tsaye shi da Ishak suna hirar tarin wasu abubuwa da suka shafe su, wanda yawanci duk akan matsalolin da ke baibaye da rayuwar Ma'aruf ne. Sai kuma zancen Abdulrahim, ƙanin Ma'aruf ɗin da ke can New York wata makaranta ta bebaye irinsa, Rochester Institute of Technology. Dan Baffa ya gaya masa cewa saura watanni 2 kawai ya kammala ya dawo gida. Bayan wannan, sun tattauna zancen Hamida ma, yayin da Ishak ya yi da Ma'aruf akan ya ɗauko yarinya daga inda ya kai ta, ya dawo da ita cikinsu. Amma ya ɓata bakinsa a banza, dan ya riga ya rantse cewa Rukayya ba za ta taɓa sanin inda Hamida take ba, har sai ya kammala da al'amarinta gaba ɗaya. Ko shekaran jiya da mami ta so yi masa zancen ita ma kai tsaye dakatar da ita, ta hanyar gaya mata cewa lokacin da zai ɗauko ta bai ba. Da haka ita ma ta ja bakinta ta yi shiru. Dan dukkaninsu sun sani cewa idan har ya furta abu, Baffa ne kawai zai iya sauke shi daga kansa. Amma ko da suka yi magana da Baffan, shi ma cewa yayi, wannan zancen naku ne kai da mahaifiyar yarinyar Muhammad. Duk abin da kuka yanke idan har ba kuskure ba ne, mu namu addu'a ne, tunda ku ne kuke da iko akan tafiye da mu.
Kuma kowannen ku yana da ikon da zai riƙe ta. Duk da dai a matsayinta na mace, an fi so ta zauna a gaban mahaifiyarta. Amma idan har za a samu matsala wajen tarbiyyarta ko lafiyarta, kamar yadda aka fara yanzu, to zamanta a wajen kashi ya fi. Wannan zance na Baffa shi ya ba shi ƙwarin gwiwa ci gaba da shirin da yake da niyyar yi, wanda yake jiran lokaci kawai. Daga ƙarshe kuma suka ƙare da zancen ginin su, wanda Ishaq ɗin ya gaya masa cewa ya samo wasu sababbin masu ginin da za su fara aikin, dan da Ma'aruf ya sallami waɗancan. Kuma bai yi mamaki ba da Ishaq ɗin bai masa zancensa da Amina ba, dan ya riga ya fahimci cewa ba sai ya yi ɗin ba ne. Akwai wasu abubuwa da ba lallai sai sun furta su a tsakaninsu ba. Wasu abubuwa ne ƙarara da kowannensu ke ganewa idan ɗayan yana ciki. Don haka yanzu ma Ishaq ɗin ya riga ya sani cewar ya riga ya yanke kowane irin hukunci ne game da zamansu, ba sai sun ɓata lokaci wajen biya shi ba. Da haka suka yi sallama, sabon mai gadin da ya samu ya sake buɗe Ishaq gate ɗin gidan, shi kuma ya koma ciki. Ya yi sakanni 2 tsaye daga bakin ƙofar yana kallon yadda take ta kokawa da zip ɗin rigarta, kafin ta ankara da shi. Wataƙila jikinta ne kawai bata cewar yana daga bakin ƙofar. Dan a lokaci guda ta juyo da sauri tana kallon shi. Fararen idanunta suka zare a kansa, yayin da lokaci guda ta saki hannayenta duka biyun suka sauka a gefenta. "I'm sorry, ban yi sallama ba ko?" Ta girgiza kanta. "Ba komai, ban ji lokacin da ka shigo ba ne." Ya cije leɓensa tsaye a jingine jikin ƙofar kafin ya ce, "I'm sorry, ba na so in ɗauki lokaci ne ki bacci." Idanunsa na kallon fuskarta da ya ga kamar tana ƙoƙarin kore wani abu, wani abu mai kama da mamaki, kafin ta tambaya, "Wani abu kake so?" Lokaci ne ya tsaya cak a cikin kansa da wannan tambayar, yayin da fatar bakinsa ta buɗe kamar zai ce wani abu yana kallonta. Tsakaninta da Allah ta faɗa hakan, ba tare da ta san tarin ma'anonin da za a iya fitarwa daga cikin kalaman nata ba. Ganin tana ci gaba da kallonsa ya sa ya cije leɓensa na ƙasa, sannan ya girgiza mata kai. "I want to treat your hand. Hannunki nake son in duba." Ya faɗa yana kallon yadda fuskar ke nuna tarin yanayi kala-kala. Ƙafafunsa suka tako cikin ɗaki a hankali zuwa inda take tsaye. Kuma kamar a wani shiri, sai iska ta buso daga wundon da ke fuskantar su daidai lokacin da ya tsaya a gabanta. Kuma bai ɓata lokaci ba ya sa hannunsa ɗaya ɗauko nata mai ciwon. Gaba ɗaya tsawonta iyaka faɗarsa ne. Gashin kanta da babu ɗan kwali ya taso sama yana shaida launinsa. Da zai iya a wannan lokacin, zai zare ribon ɗin da ta ɗaure shi da shi ne, don ya sako kan kafaɗanta ya ga iya tsawonsa. Amma sai ya daure wannan tunanin ta hanyar kallon yatsun hannun nata da yake riƙe da su. Ya san cewa shi mutum ne da yake karɓar respect daga ɗimbin mutane, kuma a iya ƙoƙarinsa na ganin ya kyautata wa duk wanda yake shigowa hanyarsa, da kuma kafa-kafa, musamman don ganin bai yi wani abu da zai iya cutar da su ba. Amma Allah ya sani bai taɓa haɗuwa da wanda a lokaci guda ya ji zuciyarsa na tsoron ciwonsa a kanta ba irin yarinyar nan. Yarinyar da a baya bai damu da yadda zai yi ƙoƙarin samun bayanin da yake so daga gare ta ba. Wani bandeji ne mai haɗe da audugarsa a jiki. Don haka magani kawai ya ɗiga a jiki daga cikin wata 'yar kwalba ya rufe mata ciwon da shi. A kuwa ta rintsa idanunta lokaci guda tana jin zafin na tafiya har cikin ƙafarta. "Zuwa safe za ki iya cirewa, sai a saka wani. Insha Allahu a kwana na biyu zai warke." Ya faɗa yana sakin hannun nata. Kuma duk da zafin da take ji, haka ta shiga ɗaga kanta da sauri alamun ta fahimta. Ya rufe maganin, sannan ya wuce zuwa wajen da madubin ɗakin yake. Ya ajiye roll ɗin filasta da kuma kwalban maganin, sannan ya juyo ya dawo inda take tsaye tana ci gaba da danne ciwon. Kuma ba ta yi wani tunani ba lokacin da ya tsaya a bayanta, dab da ita sosai. Da haka da sauri ta juyo gaba ɗayanta ta kalle shi, amma sai ya saka hannayensa duka biyu akan kafaɗanta ya juya da ita. "Zan taimaka miki da zip ɗin ne," ya faɗi muryarsa na fitowa dab da kunnenta sosai. Kuma kafin ta yi ƙoƙarin kamo tunaninta, muryarsa ta ci gaba da cewa, "Akwai abubuwa da yawa game da ni a zuciyarki na sani. Amma ina so a saman komai ki sa a ranki cewar ba zan taɓa cutar da ke ba ko in takura rayuwarki, insha Allah." Ya furta haka yayin da hannunsa ya kai kan zip ɗin. Sauran yatsunsa na ɗaya hannun suna taɓa fatar bayanta. Sai kawai ta rufe idanunta gaba ɗaya tana ƙoƙarin saita numfashinta. Kuma da ja ɗaya kawai hannunsa ya sauke zip ɗin, sai dai bai kai shi har ƙasa ba. Daga daidai tsakiya ya bar shi. Ta ji sanda yatsunsa suka ɗauke daga kan fatarta, da kuma sanda yake matsawa. Sai ta buɗe idanunta lokacin da ya zago daidai saitinta. "Na gode." Ba za ta taɓa iya tantance yanayin da muryarta ta fito ba. Ya gyaɗa kansa. "You are welcome. Sai da safe." Da haka ya juya ya nufi ƙofar ɗakin yana rufo mata ita. Sakan ɗaya, biyu, uku, suka wuce. Amina tana ƙoƙarin saita numfashinta. Kafin a hankali ta ɗauko rigar baccin nan ta ƙarasa abin da za ta yi.
Wanda har ta gama komai ta kashe fitilar ɗakin, kalamansa na yawo a cikin kanta. Ba zan taɓa cutar da ke ba ko in takura rayuwarki, insha Allah. Sai kawai ta rufe idanunta, sannan ta dunƙule jikinta akan gadon. Kuma bata ba zuciyarta wani damar tunani ba, dan bata san buhu nawa za ta kwance na tambayoyin da bata da amsarsa a zahiri ba da ma cikin kanta. Ya rabbi lakal hamdu. Washe gari. Ƙarfe 10 na safiyar Litinin, a irin wannan lokacin Amina ta saba da irin wannan shirin don ko ina tsit yake. Duk wani mai fitar safe ya daɗe da yin gaba. ‘Yan makaranta da masu aiki da mafi yawa sun fi yawa a kowane gida. Tana daga kicin lokacin tana ƙoƙarin fara aikinta, ta jiyo ƙarar ƙwanƙwasa ƙofa. Mamaki ya ɗan kama ta, don ta san babu wanda za ta iya tunanin zuwansa a wannan lokacin. Ta gyara ɗan kwalinta daga yadda ta yafa shi, sannan ta fito daga kicin ɗin ta iso ƙofar falon. Kuma ba tare da tunanin komai ba ta buɗe ta. A lokaci guda siffar Hajiya Kilishi da ke tsaye ta shiga idanunta, tun kafin saƙon saninta ya ƙarasa ƙwaƙwalwarta. Tana sanye da wata haɗaɗɗiyar lafaya ruwan makuba da ta nannaɗe tsaf jikinta da shi. Fuskarta kamar kullum ɗauke da wannan murmushin nata. Murmushin da ke haska a nurin fuskarta a koda yaushe yana ƙawata kamanninta. Babu dalili Amina ta ji gabanta ya faɗi, amma ta yi saurin kore hakan wajen yi mata murmushi ita ma. Sanda zuwa mami, barka da zuwa. Barkan mu dai amarya. Yau dai na ajiye ƙiwuyata a gefe na zo ganin ɗakin amarya. Wani murmushin mai haɗe da kunya Amina ta sake yi, kafin ta yi baya don bata hanya tana faɗin barka da zuwa. Kuma kai tsaye ta shigo haɗi da sallama, yayin da ƙamshin daddaɗan turarenta ke rufo mata baya. Wa alaikum salam. Ta amsa sallama tata tana rufe ƙofar a lokacin da murmushi a fuskarta. Murmushin da a lokaci guda ya ɗauke sakamakon jiyo da Hajiya Kilishin ta yi don kafin ta kai tsakiyar falon. Ta ce idan akwai mukulli rufe ƙofar da shi Amina, akwai magana da zami ne. Zuciyarta ta ƙara buga a ƙirjinta kafin ta jiyo ta kalle ta. Amma ganin murmushin da ke kan fuskarta har yanzu, ya sa ita ma ta dawo da wani guntu akan leɓenta sannan ta ce to mami. Da haka ta rufe ƙofar tana ƙoƙarin gaya zuciyarta cewa gabanta ba faɗuwa yake ba, sannan ta jiyo ta ƙaraso ciki. A lokacin ta zauna daga tsakiyar kujera mai cin mutum uku a falon, da haka ita ma ta nemi waje ɗaya daga can ƙarshen katon kafet ɗin, ta zauna tana fuskantar ta. Barka da asuba mami, fatan kun tashi lafiya. Ba kallonta take ba, amma ta ga yanayin yadda muryarta ta fito wajen amsawa, ta fahimci har yanzu murmushin take. Mun tashi lafiya? Ya bakunta kuma? Ko da yake ai na ga su Samira sun sa kin saba tuni. Bata ce komai ba, illa wasa da ƙarshen siket ɗinta da take yi, tana ci gaba da murmushin da za ta kira da na dole. Dan bata san me yasa zuciyarta ta kasa zama waje ɗaya ba. Hajiya Kilishi ta kalli katon sikirin ɗin tibin da ke tsakiyar falon da ma sauran kayan kallo da aka jera akan haɗaɗɗen stand ɗin TV da 85,000 ta bayar aka siyo shi. Sannan ta ce gidan shiru, ke kaɗai, ba kya ko kunna TV? Da wani murmushi a fuskarta ta ce ai ba a haɗa tibin ba har yanzu mami. Muryar da ta fito ‘yar ƙarama a cikin shirin ɗakin. Kamar tana son ta shaida Hajiya Kilishin ƙanƙanta da kuma rauninta. Ba ku gaya min ba ai. Gashi jiya ko yaron mai gyaran satellite ɗin ya shigo har cikin gida. Da ya ƙara so ya haɗa muku. Amma a barki a gida haka shiru? Shi ya fice ya tafi hadaniyar gabansa, ba zai tuna da wani sha'anin TV ba. Sai ta sake girgiza kanta tana ci gaba da murmushin. Ba komai mami, duk sanda aka sa ba za a makara ba ai. Ta faɗi haka lokacin da take ƙoƙarin miƙewa, amma a lokaci guda Hajiya Kilishi ta tsaye da ita. Ina za ki je kuma? Mami, kayan breakfast zan kawo miki. Ta faɗa tana kallonta, sai ta girgiza kanta. Basu na gode, dawo ki zauna. Umarnin da ke cikin muryarta ya kaɗa hantarta. Ta ji wani abu yana ƙoƙarin ɓallewa daga cikin zuciyarta, amma sai ta yi saurin ture hakan, ta dawo ta zauna ɗin. Hannunta na taɓa hannun kujerar gefenta kamar tana neman taimakonta. Kuma zaman nata sai zama kamar shine farawa wani shafi na farko a rayuwarta. Don wataƙila idan za ta ba da labari, za ta fara ne ta kansa, daga lokacin da ƙafafunta suka sake komawa kan kafet ɗin nan, da kuma lokacin da murya Hajiya Kilishi ta sake ratsa shirin ɗakin, da cewar Amina, kun yi waya da mutanen gida kuwa jiya? Sai da ta haɗiye wani dunkulen abu da bata san sunansa ba a ƙirjinta, sannan ta girgiza kai. A'a mami, na kira su dai jiyan amma bai shiga ba. Ina wayarki? Kai tsaye ta sake wata tambaya da ta fito kamar tsawa. Kan TV stand ɗin nan ta nuna inda bayan fitowarta da safen nan ta saka ta a caji. To matso ki kira su. Wannan karan sai da ta kalle ta tsawon wasu sakanni, fuskarta na haska da mamaki, sannan ta matso a hankali zuwa wajen wayar. Lokacin da ta cire ta a caji, ta ji kamar hannunta na rawa.
Amma ta yi saurin fara danna ta lalubo namba Amma. Sai da ta sake kallon Hajiya Kilishin da murmushin fuskar ta ya rage tasiri kafin ta kara waya a kunne. Kuma cikin wata irin sa'a, bugu ɗaya, biyu, Amma ta ɗauka. Sautin muryarta kaɗai ya doka wani abu a ƙirjinta tun kafin ta fahimci abin da take faɗa. Amina, ya haƙuri, tun jiya ba mu kira ki ba. Muna asibiti ne, sai da safen nan muka fara samun nutsuwa. Asibiti? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru, Amma? Me ya faru? A yanzu ta tabbatar da hannunta rawa yake, don ta je da yake tafiya tare da bugun zuciyarta. Daga cikin wayar Amma ta yi ƙoƙarin gyara murya kaɗan, sannan ta ce Aminu ne mai mashin ya taka shi jiya da daddare a wajen aiki. Amma sun ce jikin da sauƙi, kar ki ɗaga hankalinki. Yanzu mu ma za mu shiga mu gan shi ne. Zancen ya katse, a lokaci guda Amina ta nemi wayar a kunnenta ta rasa. Hajiya Kilishin da yanzu ke tsaye akan ta riƙe da wayar, ta sa hannu ta ɓare bayanta ta fito da batirinta ta jefar da shi gefe. Sannan ba tare da ɓata lokaci ba ta karya wayar gida biyu ita ma. Kuma taku biyu kawai ya mayar da ita kan kujerar da ta taso. Ta ci gaba da kallonta, har a yanzu da ragowar murmushin na akan fuskarta. Kafin muryarta ta fito cikin wani irin sauti da yake na ainihin halittarta. Sautin da yake manne a ƙirjinta tare da zuciyarta, da ke ƙawata mata tarin hanyoyin da kullum suke bullewa ga nasararta. Sautin da a duniya kaf mutum huɗu ne kawai suke da sanin kasancewarsa. Sai a yau da ta zaɓi Amina ta zama cikon ta biyar ɗin. Cikon da take fatan zai zama mataki na ƙarshe da take da yaƙinin zai kai ta ga nasararta. Barka da shigowa cikin mu, Amina. Kalamai biyar ɗin da ta furta kenan, wanda ta lissafa cewar adadinsu ya dace da lambar matsayinta. Murmushin kan fuskarta cike tab da tarin kalaman da take shirin ɓare mata a yanzu, wanda za su sa ta fahimci ko wace ce Kilishi tun daga tushe da kuma dukkanin abubuwan da ta aikata a rayuwarta. Tabɗi. Masu saurare, wani shiri Ma'aruf ke yi akan ‘yarsa Hamida da kuma Ruƙayya? Me ya yanke wa zuciyarsa akan Amina da har Ishak ya fahimta? Ku gaya min, ina rayuwar gidan nan take tafiya? Manaya and Ishak, me kuke tunani? Hajiya Kilishi, yana gaya muku har yanzu sunan matan nan kawai kuke ji. Next chapter za ta buɗe muku da abubuwa game da ita. Babi na gaba zai nuna muku me ake nufi da ainihin kissa da kisisina irin na mata kamar Kilishi, wanda suka yarda cewa kowace mace za ta iya samun duniyar da take so a tafin hannunta. Ba boka ba mala. To mu haɗu da ku a kashi na gaban domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.